Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce naga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da.
Zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Kai, abin da yarinyar ta faɗa gaskiya ne?
A'a Daddy, wallahi ni kawai wuciya ne na ganta an yi hatsari, ba wanda ya taimake ta, na ɗauke ta na kai ta asibiti. A iyaka kwanakin da aka yi ma da komai da komai. Da abin nan abu ta faɗa ne kawai san ranta.
Gaskiya Abubakar, ka ji tsoron Allah. Nan nan ka ce za ka je ka kawo wata yarinya mai suna Hayana, wannan ɗin wace ce ka ɗauko ta da ba za ka faɗi gaskiya ba?
Eh, ai ita wannan.
Kai, ga mun gaskiya don ubanka, ga mun gaskiya. Wallahi zan kira 'yan sanar su kai. Wallahi za ka yi yare kai wasa. Wa alaikum.
To.
Ashe rai kan gare.
Kai, za ka sai mana dala samu ka
Kai, rayuwa. Habiba, wato Alhaji Hamza mun yi zaman aminci da mutunci da girmamawa, kuma ya taimake ni a rayuwa ƙwarai da gaske. Ba don taimakon Allah da taimakonsa ba, to ina jin da yanzu ina ƙasar Saudiya a kulle. Amma ya shiga ya fita, duk yadda zai yi ya ga ya fidda ni daga wannan yanayi, ya yi shi.
Allah sarki Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, madalla.
Wani ai duk kai ne.
Hajiya, da Allah a taya mu godiya.
To ba komai.
Rana ya kace?
Eh to, ‘'yata ce amma ba ta ciki na ba, ‘yata ce. Da Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa kuma ta bani ita, kuma na riƙe ta ta girma. Ka san shi yaro wai ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Abubuwa dai marasa daɗi a cikin gida sun faru. Na yi iya bakin ƙoƙarin haɗa ta da yaron wani na Al'amin don a fahimci juna kuma da ƙulla zumunci. Amma ita kuma hankalinta ya tafi wani waje. Shi wannan yaron Imran shi take so. Ba ma san inda take ba sai da muka zo nan yanzu muka ga ashe tana nan. Duk tsawon lokaci neman ta ake yi, kuma abu ya kai ga kaji wannan baiwa Allah tana cewa batun mai gidanta. Mahaifin Imran ɗin ne aka kama shi. Amma dai tunda Allah ya sa mun ganta, to komai ya zo ƙarshe insha Allah.
Imrana, yanzu dama kai ne ka ɗauke Hairana? To ina ka kai mana ita?
A'a, ba shi ba ne. Kin gan shi. Ɗana shi ya sace ta. Maganan ma da muke kenan ma kuka shigo.
Daddy, ni fa wallahi ni ba sace ne ba. Kuma an ƙarya nake, aje asibitin a duba har kwanakin da ta yi da tabs ɗin da receipt ɗin da komai da suka rubuta.
Wallahi Daddy shine ya ɗauke ni ya rufe ni a wani gida, ba abin da yake ma a cikin gidan sai allura.
Sai ka tafi yari. Ni fa da mace ina kwankwanto, anya wannan jini na ne kuwa?
Ni zan warware komai.
Maganar da ka faɗa gaskiya ce. Abubakar ba shi ne ɗanka ba.
Ibrahim shine ɗanka. Shekaru 25 baya, akan sanda kuka yi aure, bata samu haihuwa da wuri ba. Ta takura akan cewa sai ka sake ta ko kuma ka je ka auro wadda take haihuwa.
Wa alaikum salam Hajiya. Sanda zuwa Hajiya. Ina yini? Baran ka miki ruwa.
Kin ga, da Allah saurara. Saurara da Allah, ba ruwa ne ya kawo ni ba. In ruwa ne a can hanya zan sha. Wai me kuke jira ne? Shekara ɗaya ɗaya har shekara 10? Kuna zaune ban ga 'yan dagwai-dagwai a falo suna ina ganin su ina sha'awa ba sai dai in ga jikoki a wani wuri? To bari in gaya miki, wallahi in ma zuwa kike yin allurai dan karki haihu, dan na san 'yan matan zamani haka kuke, yaran zamani. Ku je ku dinga cewa ku ba za wai in tambaye ki, da ba a haife ki a gidanku ba za ki zo gidan miji har a ganki a ce ana son ki? Billahi lazi an ma shi ya daure miki gindi ku dinga yin family planning, ni ku yi min bakin cikin jikoki, to wallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Sai dai a ci a ƙoshi, kar ki bani haƙuri, kar ki ban haƙuri, kar ki bani haƙuri, sai dai a ci a kokara a kwanta. To ba haka kika zo yi ba, in ma kun shirya ke da shi ne bari ya dawo. An ba za ki haihu ba, ba mai guri wuri ta zo ta haihu in ga jikoki. Shekara 10? Tunda ƙuruciyarki an gaya miki namiji ko ya shekara 100 zai iya haihuwa, amma ke mace mai gajeren lokaci ce. Wata rana haihuwar ma ba za ki yi ta ba.
Hajiya, kin san komai na Allah ne.
Auni za ki gaya wa Allah, auni ban san cewa kaddara bace ba, ni kuma ban san cewa Allah a wannan ku kuka sa kanku. Kayan zamani me ba ku iya ba. Tana wani sam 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 sai dai a ci a kwanta a bokare. Yau an samu gida an samu falo, kin zo kin nashe. Kina cin arziki, ni kuma ba zan ci arzikin haihuwarki ba, to ba zai yiwu ba.
Duk cin mutuncin da mahaifiyarsa za ta yi wa 'yata, babu abin da za ta iya kuma ba ta iya gaya mishi ba. Saboda idan ta gaya masa, shi ma ba abin da zai iya aiwatarwa saboda mahaifiyarsa ce.
Salamu alaikum.
Sanda zuwa.
Amma na ganki alamun kamar kina kuka.
Ba komai.
Da Allah ki gaya min gaskiya. Menene ya faru? Kuma me yake damun ki?
Da gaske babu komai.
Haka muka ci gaba da haƙuri a cikin wannan kuncin rayuwa.
Aisha! Aisha! Aisha!
Na'am Hajiya, sannu da zuwa.
Yauwa. Au da baki san ma riƙe gaisuwar ki. Da baki san na zo ba ne? Munafuka Allah ta'ala. Ina ta sallama ina magana kuma kin san na shigo gidan nan na zauna? To ya ake ciki maganan mu? Har yanzu ma shikenan? Sai dai ki zauna ke kaɗai a cikin gida? Na gargaɗe ki ko ban gargaɗe ki ba, na ce miki zan dawo. Na baki kuma lokaci ne kankani. Shine yanzu har yanzu ba wani labari. Kuma na zo sau biyu kenan baki gaya masa ba kenan. Ko? To bari in gaya miki. Wallahi wallahi in dai kina son mu zauna lafiya a cikin gidan nan, to in ga 'yan dagwai dagwai a cikin gidan nan. Jikoki. Ko bakin ciki kike min ne sai na mutu sannan zaki ɗauka ki kawai uwarki.
Ki haƙuri Hajiya.
Kin ga?
Hajiya ki haƙuri.
Kar ki ƙara bani haƙuri. Na gaya miki kar ki ban haƙuri. Wallahi duk ranar da na ƙara zuwa baki gaya masa ina neman sa kan wannan maganar ba ko? Shekara 10 sai kike sakin shekara 20 ni na mutu sannan ku haihu uwarki ta ɗauka. Yanzu to da jikinki ya gaya miki, in ya zo kya gaya mai na zo. Matsiyaciya.
Har sai da ta kai ta kawo, ta zo ta same ni ta gaya min abin da yake damunta.
Kukan me kike yi?
Inna kullum sai maman shi ta ishe ni da bala'i wai na gayuwa.
Subhanallahi.
Jiya ma Na ji tana cewa sa'a za ta iya sake ni a auren wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai? Aisha, kullum dai abin da nake gaya miki baya wuce in ce ki haƙuri. Kin ji? Ki dinga haƙuri, komai ya farko zai yi ƙarshe. Kin ji Aisha ta? Ki daina sa abu a ranki yana damun ki. Ki dinga.
Haɗin bakin tsumma. Me take gaya miki? Ta baki saƙon da na bata? Ba za a zo a zauna min a gidan ɗa kuma ba a haihu ba, kuma a ce za a miƙe kafa kuma a zauna lafiya. Ba da ni ba. Ba da ni ba gada hurumi.
Ba Hajiya. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri mana Hajiya. Wani jinkirin fa alkhairi ne fa. Haihuwa kuma ta Allah ce.
Ai na ɗauka shi a jikin itace ake tsinko ɗa. Ni dai kin ga wanda zaki ba haƙuri ita ce yarki. Ni ba za a zo wani a wani haɗin man haɗin bakin tsuma na wani tashin gaba ɗaya. A haɗin gura muka yi muka zo. To kin ga ma bari dai ki.
Duba alaƙa da muke da ita mai zafi ce ba Hajiya, muka haɗa 'ya'yan nan aure saboda Allah, ba dan an ji daɗin alaƙar da muka yi ni da ke ba, ta ya za mu haɗa 'ya'yan mu aure? Mun haɗa su aure suna zaune kuma Hajiya ki ce za ki raba su da ƙarfin tsiya haka saboda bata haihu ba.
Eh gaya min, ni kuma na ɗauka ya tsinkowa ake a jikin itaciya. Ina ma wannan yaron yake? Rike sallamarka, ba na buƙatar sallamarka. Matarka kan ƙara dawowa in same ta a cikin gidanka. Matuƙar ba za ku haihu ba, ko ita ba za ta haihu ba, billahi lazi ba za ta zauna ba. Kuma aure kaman kai ka gama. Ah, ni ba zan jira ka ba, ba zan jira ka ba. Ina gidanka har yanzu. Ba zan jira ka ba. Ni dai kawai umarni ne na baka, in ba haka ba wallahi tallahi ka kiyaye ni, wallahi in baka sake ta ba sai na tsine maka wallahi. An wani haɗin bakin tsumma. Wani mun tashi tare tare ma muka yi abin gura muka zo duniya. Ta haihu kawai.
A duk lokacin da zan zo in same ta, haka zan zo in same ta a cikin damuwa. Tana ta gaggaya mu, tana ta gaya mu, tana ta gaya mu damuwarta. Ni kuma a haka zan dinga lallashinta, ina nuna mata kar ta damu, ita haihuwa ai nufi ne na Ubangiji. Da aure da mutuwa duk suna hannun Ubangiji. Haka nake lallaɓa ta don in kwantar mata da hankalinta. Haka nake shiga matsananciyar damuwa akan wannan ittawa. Na kasa bacci, na kasa zaune, na kasa tsaye.
Baby, ya na ga sai yau sai dariya kike kina murmushi haka?
Kyau na ga kayi.
Ko? To aikin daga gurin ki ne ai. Ai duk wannan haduwar ai taki ce.
Yawwa. Yawwa. Alhamdulillah. Na san dama ba za a yi min abin da nake so ba. Shi sa na dawo baya. Shi ne yanzu abin da nace kai kenan? Ka zo ka saka ta a gaba kaman mudubi? Kana kallo?
Hajiya ki haƙuri.
Eh?
Ki haƙuri.
Ai ni abin da bana so kenan. Ni da mutane sun san abin da nake ji in an ce Allah bana haƙuri, wallahi da sun daina ban haƙuri. Wani har yanzu zaka ba haƙuri.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri Hajiya.
Au kai ma? Ka sake ta kafin na dawo. Idan na dawo yau na baka da gobe. Idan na dawo na samu wanda yarinya a cikin gidan nan, wallahi sai na tsine maka albarka.
Ki haƙuri da Hajiya.
Ni ba na san ana bani haƙuri. Ni kawai wanda yarinya ka sallame ta. Ba zan zauna da juya ba. Shekara 10 ba ta haihu ba. Ko ɓari yarinya na bata yi ba. Saboda mugun hali. Ni na san Allah kada ya san me take yi. Na dai gaya maka.
Sauka lafiya. Sai da safe. Ki haƙuri mana ke kuma ke meye na kuka? Eh? Meye na kuka? Ke kin san ba yadda za a yi in sake ki ai. Me amfanin kuka? Eh? Kin ga, dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki. Wannan kukan naki tare min da hankali yake. Hajiya ta zo ta firgita ni. Ke kuma wannan kukan naki daɗa firgita ni yake. Yanzu to ke kina kuka, Hajiya ta zo ta firgita ni, yanzu waye zai lallashe ni kenan? Ke da nake tsammanin lallashi daga gare ki. Hmm? Dan Allah ki haƙuri. Ki daina kukan nan. Kin ji ko? Abin da za a yi, in Allah ya kai mu gobe kafin Hajiya ta zo, sai mu sauri mu je asibiti, ba mu san abin da Allah zai yi ba. Kin ji ko? Da Allah ki kwantar da hankalinki. Ye, kamata nan, kamata nan.
Kawo ta nan, kawo ta nan. Yawwa, haba.
Lokacin hankali na ya tashi, na je na yi addu'a iri-iri don ta samu. Allah ya Ubangiji, Allah ka ba 'yan nan tawa haihuwa domin ta huce takaicin uwar mijinta. Allah don girmanka, don zatinka, don isarka, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kwana a tashi, Allah ya amsa min addu'ata ya ba Aisha juna biyu.
Congratulations.
Ban ma fara ba san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne me hannaji.
Ta yi matuƙar farin ciki, wannan ya sa ta kasa jurewa har sai da ta kira ni ta sanar da ni. Aisha. Hello Aisha.
Inna albishirinki. Wallahi dama mun je asibiti aka ce ina da ciki.
Allah Aisha?
Wallahi da gaske.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah ka ƙara annabi daraja. Aisha.
Yawwa. Ye? Kai. Ni yau gani nake sai wani fatafara kike, sai wani canza yanayi kike, kina wani lallauyewa kamar wata macijiya. Ko duk murna ce haka? Kin ga Hajiya tana zuwa, duk wannan faɗan babu shi. Kai. Wallahi.
Sanda zuwa Hajiya.
Ina kwana.
Kai, ina me na gaya maka jiya? Yau na baka kawai. Tunda ba za ka ji magana ba Allah.
Hajiya. Yi haƙuri, yi haƙuri dan Allah. Yi haƙuri. Sassauta, sauke zuciyarki Hajiya. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Hajiya, abin da ake nema Allah ya bayar.
Allah. Da gaske? Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ka aishi addu'ata. Zaman ƴan nan ganki. Da gaske?
Kina ganin ta Hajiya sai yauki take kamar karkashi?
Alhamdulillah. A'a. Ye? Kai Allah gode maka. To aikin gani. A yanzu daga ni har ƙawarta sai mu ta murna saboda uwarki ba abin da wata yi ba. Eh, ta wanke ki ta bamu. Wallahi baki ba ne ba, so nake nima yanda na haifa an haifa mun. Kin ji ko? Ya haƙuri. Yanzu me kike so ki ci? Irin na masu kina ɗan jin tashin zuciya? Eh, to babu tashin zuciya? To me kike so su? Ya jan so miki na tsire ai. Ko kaza kike so? A'a. A to zauna da na takura kanki. Ko ma can ki zauna. Kai alhamdulillah.
Kai ta kai ta kawo, Allah ya kawo mu ranar da za ta haihu. Ta kira ni a waya ta gaya min, ban yi wata wata ba na garzaya asibiti.
Assalamu alaikum. A ni ce mai wayar ai. Aisha ta? Kai? Ta haihu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Me ta haifa? A wani asibitin ne? Ok, to gani nan zuwa yanzu yanzu nan, gani nan zuwa. Kai alhamdulillah, alhamdulillah, Aisha ta haihu. Kai alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta haihu.
Kafin ma an ƙarasa asibitin, Aisha ta riga ta haihu, shi kuma Hamzan baya nan.
Aisha murna za ta koma ciki.
Ɗan ya ƙi motsawa, don Allah me yake faruwa? Ɗan duba min shi ma ki gani. Ai ba zai iya numfashi ba. Likita, haka.
Maganar gaskiya fa ina ga yaron nan kamar bai zo da rai ba.
Likita, bai zo da rai ba?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, mun shiga uku, asirin mu ya tonu, ya gama tonuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina zan sa kaina? Na gama lissafa komai, shikenan komai ya tarwatse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baiwar Allah, ki yi haƙuri mana, ki yi shiru.
Ki bar ni in yi kuka na. Duk abin da ya shirya ya gama ya tarwatse, dole in yi kuka. Dole ne in yi kuka.
To amma ni me dalilin wannan kukan naki?
Wannan yaron da kika gani shi ne zai kawo ƙarshen rigimar da aka daɗe ana rura ta. Duk wata tsangwama ta duniya ba wanda ba a nuna mana bani da yarinya ta, saboda bata taɓa haihuwa ba. Aka ta tsangwama ma, aka ta tsangwama, yanzu kuma Allah ya ba mu, gashi kuma ya karɓe.
Ki yi haƙuri, ki yi shiru, ki daina kuka. Ki yi haƙuri.
Likita.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ki taimake ni yanda Allah ya taimake ki, dan Allah ki taimaka min likita, ki taimake ni likita.
In taimake ki da me kuma mama?
Dan Allah likita, ki taimake mu, ki fitar da mu daga kan wannan kangi. Dan Allah duk abin da kike so a duniya ba abin da ba zan baki ba, raina ne kawai ba zan iya baki ba. Da Allah ki taimaka likita, ki taimaka.
To yanzu me kike so na miki ne mama?
Dan Allah likita, irin yaran da ake haifa iyayensu suke mutuwa, ko kuma marayu da ake barin muku a nan, don girman Allah likita ki taimake ni ki samu mun guda ɗaya. Dan Allah likita ki taimaka mini. Allah ko nawa ne zan baki.
To shikenan mama. Dama na akwai wata wacce ta aifu tare suka aifu lokaci guda ɗaya. To mijinta ya fita har yanzu bai dawo ba, don ko kuɗin salaman nan ma da ake bayarwa bai bamu ba. Ki riƙe min alƙawari abin da zan miki. Zan je ni in kai wannan yaron, in ya so na ɗauko miki ɗanta, saboda idan muka bar yaron ya girma ma ba mu san wani irin hali zai shiga ba a rayuwa.
Alhamdulillah likita, in sauri, alhamdulillah likita, taimaka.
Ina so ki zama mai riƙe amana a rayuwa.
Ya ce ko mai riƙe amana likita, ni ko zan riƙe miki amana.
Don kin ga in sirrin nan ya fita zai zama sanadiyan bari na aiki na har abada a duk inda zan je neman aiki.
Wane ne likita? Baki na tsanin kafata. Allah likita.
Shikenan, bari in ɗau wannan ɗin.
Bayan likitan ta zo ta ɗauki nawa jaririn ta tafi, sai na bi ta gadon da za ta je ta ɗauko wancan yaron. Na je na ga inda ta ɗauko shi, da na je na leƙa sai na ganki a kwance.
Allah na gode maka likita. Na gode, ka saka da alkhairi, na gode.
Ina gargaɗin ki, ki zama mai riƙe amana.
Likita, na gaya miki ai zan riƙe amanar nan.
To yanzu tura min kuɗi na.
Yanzu kuwa, yanzu kuwa likita, yanzu.
Tura min kuɗi na.
Saka min akan kuɗin ki, yanzu nan zan tura miki.
Gashi, na saka.
Yanzu nan zan tura
Ki riƙe amana.
Barkalla, masha Allah. An ji jiki. Sannu. Kaki. Alhamdulillah. Wai. Abinda aka daɗe ana nema. Yau gashi Allah ya bamu. Dama duk abin da haƙuri baya bayarwa. Eh, in dai rashin haƙuri ne to ba zai bayar ba. Eh, komai da kika sani a rayuwa to haƙuri ne yake ba da shi. Alhamdulillah. Barkalla.
To yanzu likita ya sallame ku, a koda yaushe za ku iya tafiya.
To masha Allah, alhamdulillah. Eh, alhamdulillah, godiya muke. To ai sai ki sako mu tafi ko? Tunda ai an sallame mu ko? Sako a hankali. To a hankali. A hankali, yawwa.
Bayan mun zo an sallame mu za mu fita. Sai na ɗan leƙa, sai na ganki a zaune kin ɗauki jaririn yana motsi kina ba shi nono.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Abba, ka renewing wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code, Wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duka mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Daga lokacin da ke haɗuwa da ƙalubale iri-iri, kala-kala, amma dan Allah dan Annabi ki yafe mani.
Kina so ki ce Imran ne ɗansu ba ɗana ba kuma? Wannan Abakar ɗin shi ne ɗana?
Kai inna! Kuma yanzu ki rasa inda zaki kai ni, sai inda zan sha wahala, wahalar rayuwa. Duk da anan ma ba daɗi nake ji ba.
Aisha, me na gaya miki? Tun da na haɗa ido da yaron nan, jikina yana bani cewa wannan jini na ne.
Ni dama na san yadda aka kamace ni a gidan nan. Na san akwai da za a ce in bar gidan. So
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Laifina wani ba su ne rasuwa, shi dama in ya shiga kuma baya goguwa.
Kin gani? Mahaukaci.
Yawwa, to a yi haƙuri kawai. In kuma me ake cewa an rai ya ɓaci, to kada kuma hankali ya gushe. Yawwa, a yi haƙuri.
Na gode, na gode. Ke, biyu babanki ku tafi.
Ni.
Jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani.
To lafiya, me kenan haka? Me na tare min hanya kuma?
Babu inda zaka je ne. Yau ba, babu inda zaka je. Matsawar yarinyar nan tana cikin gidan nan, tana kewaye a cikin gidan, to babu inda zaka fita a sai yarinyar nan ta bar gidan nan.
Yanzu Mems, da Allah me yake nufi da ni ne? Me kika ɗauke ni ne? Mijinki fa nake, mai cikakken iko, mai cikakken dama.
Insha Allah. Wannan haka yake, amma babu inda zaka sai yarinyar nan ta bar gidan nan. Wallahi.
To shikenan, naji. Yanzu kina nufin idan yarinyar nan ma a ce ba gidan nan take ba, ta tafi wani gidan ko wani gurin, kina nufin ba zan iya bin ta bane idan ina son ta in je can in yaɗa manufar tawa?
Eh, wannan ya rage naka, amma yau dai ba inda za ka. A yanzu dai baka isa ka fita ba.
Wato inda zan je in nema mana abin da za mu ci tuwo ba zan fita ba akan kawai wani shirman tunaninki.
Sai ke ganin sa shirme, ba shirme bane, ka koma kawai ka zauna kai lukus.
Ba zan fita ba.
In Allah ya yarda.
Da gaske ke fa ko?
Ka ga wasa nan?
To na gane. Na gane. To sun duro kenan. To shikenan, kinga. Zo mu zauna, na fasa fita, zo mu zauna mu hira.
Je ka zauna, gani nan.
Dawo, zo.
Zauna.
Dawo to.
Ba sai na zauna ba, ina nan. Wuce kai wuf ka wuce. Ba shakka, ni na kai wayo.
Wayo?
Eh.
Kina da brain ko?
Kwarai kuwa.
Ke ma wise ce ko? Shikenan. Shikenan ai.
Aisha.
Yarinyar nan fa jikinta ba daɗi, sai wani irin abubuwa take yi.
Kira mu ita.
Jamira!
Me yasa ban mutu ba, Daddy? Da jin wannan mummunan labarin a gare ni ai gara mutuwa.
Ko ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara, haka ƙaddara ki ta zo.
Daddy, shekara 5, shekara 5 na ɗauka ina ganin shi a cikin mafarki na. Sai yanzu a haramta min mallakarsa. Wallahi Daddy, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don Allah, idan mafarki nake yi, ka taimaka ka tashe ni, Daddy.
Samira, kin fahimci abin nan a baibai. Kika sani ko Ubangiji yana nuna miki ne shi a matsayin ɗan uwa, ke kuma a abunku na yarinta kika mai da shi soyayya?
Mommy, ina da girman da ya kamata a ce zan iya tantance soyayya da 'yan uwantaka. Babu wanda ya cuce ni banda wannan tsohuwar. Kuma wallahi ba zan taɓa yafe mata ba.
Ke?
Uwarta wace ba za ta yafe wa ba?
Ba magana ki bace. Yi haƙuri.
Amu alaikum salam.
Bismillah, zauna.
Samira, Samira, ki haƙuri, haka ƙaddarar mu ta zo. Ki karɓi ƙaddara, kin ji ko? Yanzu ba gashi ba ni ma ƙaddarar dole na karɓa. Eh? Ke saurayi ne, ni kuma uwa ce, ɗana ne. Ake ƙoƙari a raba ni da shi. Kin ga shi ne babban mafi munin ƙaddara. Don Allah ki yi haƙuri.
Wallahi gwanda na mutu na huta ya fiye min da jin wannan abu.
Kai. Ina za ka?
Na shiga damuwa.
Zan yi tafiya ta ne saboda gaskiya ni ba zan iya zuwa gidan waɗansu waɗanda ban san su ba, ban san ya zan yi rayuwa a cikin su ba, ba su taɓa sani na ba. In ce zan zauna a gidan.
Kai Abubakar, koma ciki.
Mummy, ba haka ba ne. Duk duniya ke kaɗai na sani. Kuma da ke kaɗai nake iya rayuwa, ke kaɗai kike so na so, gashi yau za a raba ni da ke.
Yanzu kai baka tausaya mana irin halin da muke ciki. Ya kake so ne da rayuwata?
Daddy, ba haka ba ne. Ni na daɗe da sanin cewar akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa, kawai dai ka san cewar ni ba ɗanka ba ne. Shi yasa kake min waɗansu abubuwa da yawa.
Kai, kaka ƙara cewa komai, kawai koma ciki.
Mommy, ke kaɗai ce ke ka isa ki saka ni abu ko kuma ki hana ni abu. Ba ga shi ana ba a raba ni.
Na ji, to koma dai.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa.
Oh, wannan waya.
Me sanya kuka babu dalili?
Da Allah, haba.
So ne me hana ji gani ta kowane fanni. So ne me sa tunani babu sababi. So ne kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani? So ne me hana jin daɗi.
Ah, ikon Allah. Yau ke ita kuma take jan motas. Kin gama yawon ki kawai an rasa ina kika shiga, yanzu kika fi zuwa ki addabe ni. Wallahi gidan nan ba wanda ya isa ya taka ni. A wani. Eh, ai. Ko ba sai na ji uwa tana magana, ko ba da ni take ba ne? Ka san yanzu ta tayar min da ƙura. Allah baki haƙuri hajiya. A'a, ba na ga kwana biyu ne na ga ta canja.
So ne ya shige mini zuciya.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe ta she wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu Wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Fidi, sun haramta min Imran, sun haramta min shi. A da kafin soyayyar da nake masa ta danna zafin kishin da nake a kansa. Amma duk da yana da wacce yake so, amma a hakan yana da damar aure na. Ba sai sun raba ni da shi ba, Fidi. Su bar ni da shi, in rayu da shi. Na so shi, iya hakan ya wadatar, ko da shi bai so ni ba. Fidi, ƙuna nake ji a cikin raina, ji nake kamar in
A'a, ke dan Allah ya isa. Ki bar maganan nan haka.
Dole ne na faɗi haka, Fidi. A da ban taɓa tsammanin soyayyar Imran za ta iya kai haka a cikin raina ba. Da na sani, da na ci gaba da shashancin mafarki na da nake yi.
Samira, komai da kike gani a rayuwa, ki yi shi saffa-saffa shine alkhairi. Amma ƙiyayya ce, ki yi ta sama-sama. Idan ma so ne haka. Tun farko abin da nake guje miki kenan, amma kika gagara sarrafa kanki. Yanzu ga abin da ya faru.
Fidi, kin san zuciyata tamkar ruwa haka take wacce ba a tare masa hanya. In ina son abu ba na iya sarrafa kaina, da gaba ɗaya zuciyata nake son sa. Fidi, kina jin irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata akan sa kuwa? Shin iyayena sun san masifar da nake ciki a kansa kuwa? Ko shi Imran ɗin ya san halin da nake ciki a kansa? Fidi, Fidi, ba zan taɓa zama matarsa ba, saboda uwa ɗaya uba ɗaya ne suka haife mu. Haka fa suke faɗa, Fidi. Me yasa, Imran? Me yasa? Me yasa aka shigo min cikin daddaɗan mafarki na? Why, Imran?
Samira, ki yi haƙuri don Allah. Ki yi haƙuri. Sai kiga Allah ya ɓullo miki da wata hanyar ta alkhairi. Haba Samira, ke ba musulma bace ba? Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri don Allah, ki iya sarrafa kanki.
Ba zan iya sarrafa kaina ba, ba zan iya ba.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa.
Me yasa ka shigo cikin mafarki na? Ba zan iya mallaka ka ba. Me yasa ka shigo cikin daddaɗan mafarki na? Wai
Ki yi haƙuri, Fidi. Sorry, ki yi haƙuri. Ya isa, ya isa, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Wato Safiya,
Amala.
Wato abubuwan da na yi wa Imran da musamman korarsa daga gidan nan. To kuma ta ɓangare ɗaya kuma na ji daɗi saboda na farko dai da ban kore shi ba da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Gaskiya ne.
To amma kuma inda na ji daɗi kuma da Allah ya bayyanar min da cewa ashe Imrana ba ɗanmu ba ne, ba mu muka haife shi ba.
Kai malam, ina jin takaicin wannan kalmar Imran ba ɗan mu ne ɗin. Wai ɗan da na goye shi tun a ce to ni dai a rashin sani a tunani na ai Imrana ɗana ne, ko da ba na haife shi ba, ni na rene shi, na goye shi, na shayar da shi. Shi kenan yanzu a ce duk irin tarbiyyar da na bashi da irin abubuwan da na mishi shi kenan ya tafi kenan a ce wai ba shi ba ne ɗana. Sai a ce wancan yaro da yake aikata miyagun laifuffuka wanda ba a bashi tarbiyya na gari ba, a ce wai ya zama shi ne ɗana.
Wannan ba wani abu ne da za a tada hankali ba. Allah cewa yana fitar da mai rai daga matacce, matacce daga mai rai, mutumin kirki daga jikin na banza, na banza daga mutumin kirki.
To yanzu ya za a yi wannan yaron ya zama kamar mu gidan nan dai? Su sun samu mai kyau kenan ko?
Ai ki gane ƙarshen mutum shine haɗari. Wani baya zama mutumin arziki sai rayuwarsa ta ƙare. Wani baya zama na banza sai rayuwarsa ta ƙare. Allah kaɗai ya san gaibu. Amma ni yanzu wannan abin shine ya fi damuna. Yanzu yaron nan in ya dawo nan gidan ma ko zai iya haƙura ya zauna da mu, oho.
Haba malam, haba, duk iya shekarun da muka yi da Imrana da irin riƙon da muka yi mai, sai ya zo ya wofantar da mu ya ce wai mu ba iyayensa ba, ya koma wa 'yancan zai riƙe a matsayin iyaye? A'a, ni na san ba zai yi haka ba.
Madami, yanzu da na mutu wanne yanayi za ki shiga?
Ni fa bana son kana zancen mutuwa nan. A haka ma ka san halin da nake ciki.
Madami, ita mutuwa ai dole ce. Kuma tana nan a rataye a wuyan kowa da kika sani.
Na sani haka ne, amma ka san irin cikin yanayin da nake? Imran, ba zan iya jurar rashin ka ba. Insha Allahu da izinin Ubangiji ba abin da zai same ka.
So ne ya yi ɗarsuwa.
Ba zan iya misalta maka halin da nake ciki ba a lokacin da na ganka a wannan halin.
Ɗan dakata. Yanzu ba komai ya riga ya wuce ba. Yanzu ba gashi na dawo ba. Ga ni ga ki muna tsaye cikin shauƙi da ƙaunar juna. Eh?
Imran, har yanzu hankalina a tashe yake.
Me yasa to?
Saboda Abubakar, saboda na san ba zai taɓa rabuwa da ni ba.
Kada ki samu damuwa madami. Abubakar ba zai ƙara bibiyar ki ba. Ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah matsala Abubakar ta kau. Kin san me nake so da ke? Dan yi dariya ma. To da kyau. Kin fi masifa kyau idan na ganki a cikin irin wannan yanayin kina dariya.
To shi kenan ya wuce.
To dan yi dariya ma. Kyau ne ba. I love you.
Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali.
Abubakar ba shi ne ɗanka ba, Ibrahim shi ne ɗanka.
Abubakar ba shi ne ɗanka ba. Ibrahim shi ne ɗanka. Abubakar ba shi ne ɗanka ba. Ibrahim shi ne ɗanka.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaƙe su ne ya yi min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci, Allah ya ji ƙan iyayenka. Sassauci, Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi duk ƙanƙancewar gaba, to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimina'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer, kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maraɗi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin.
A ƙasarmu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.